Da gari ya waye, Jimrau ce zai wuce. Yaro ya rarrashe shi ya yi mu gama. Cikin ranar nan yaro ya talallaɓar Jimrau ya zauna tare da shi, tunda yake dai ya ce neman arziki ya zo. Jimrau ya yarda ya zauna. Sannu sannu yaro na lallaɓarsa har suka zama jiki. Ga abubuwan mamaki, Jimrau na so ya tambaya, yaro ya kwaɓe shi tun da fari. Wasa wasa Jimrau ya samu kamar wata 10 a gidan. Duk aikace aikacen da yaron nan ke so yana yi masa. Ya yaɓe masa gidansa kaf, ya yi masa zaure sabo, ya ƙara masa wata shigifa, ya ƙara masa taska domin ajiye abinci. Ya dai bi gidan nan duk ya gyara. Da watan nan 10 suka cika, ya tambayi yaro yana so ya sallame shi ya koma garinsu. Ya gaya masa ya yi wa ubansa alkawari bayan shekara guda zai koma. Yaro ya masa godiya mai yawa, ya kawo kyanwa ya ba Jimrau, ya ce ga arziki nan na sallame ka. Ko da yake Jimrau ya raina wannan 'yar kyanwa, a ce wai ita ce sakayyar aikin nan da ya sha. Duk da haka tsoron al'amuran yaron nan ya sa ya ƙi nuna alamar rainuwa ga fuskarsa. Ya masa godiya mai yawa, sai ka ce jaka guda ya bashi. Ya ɗauki kyanwa zai tafi, yaro ya ce tsaya, da na yi tsammani za ka rena kyan wannan ne, amma yanzu da na gaba ka rena ba, ka yi murna da ita. Zan gaya maka duk amfanin da za ta yi maka da kuma inda za ka je da ita ta yi maka amfanin. To akwai wata dodanniya wadda take tare fatake, tana kashe su ta cinye, ta ƙwace kayan, ta tara dukiya mai yawa da kuɗi jakankuna a gidan nan jibge. Yaro ya kwashe labarin dodanniyan nan da yadda take rikida ya gaya Jimrau, ya kuma gaya masa dawan da take, ya ba shi dabarun da zai yi duka kyan wannan ta taimake shi ya samu nasara ga dodanniyan nan, ya kashe ta ya kwashe dukiyar da ta tara. Jimrau ya godiya, ya yi shiri ya nufi dawan nan da dodanniyan nan take, yana cewa a ransa, mahaƙurci mawadaci, in dai abin da yaron nan ya faɗi gaskiya ne, bana wannan dodanniya ta gamu da gamanta. Da abokan tafiyarsa suka ga kullum yana fama da ɗaukar kyanwa, sai suka ce masa, me za ka yi da kyanwan nan girin-girin haka kullum? Jimrau ya ce idan matambayi. Sai suka shafa masa lafiya. Da suka kawo mararraba zuwa gidan dodanniya, suna sauri su sirare su wuce, sai suka ga Jimrau ya ɗauki hanya ya nufi gidan. Abokan tafiyarsa na mamaki, sai suka ƙara mai kada wani abu ya same shi ya ce ya san su. Da ya isa tungar da azahar sai ya nufi gidan dodanniyar. Duk 'yar kyan wannan tana ɓoye. Tun akan hanya yake ganin ƙasusuwan mutane barjak. Ya yi sallama, dodanniya ta fito haƙoran nan zago-zago. Jimrau ya durƙusa ya gaishe ta. Ta tambaye shi inda za shi da inda ya fito. Tana murna tana lashe-lashen baki tana cewa maraba ga sashe. Jimrau na cewa ya dube ta. Ya ce dama gare ta ya zo tun daga ƙasar Sudan. Ta tambaye shi abin da ya zo nema garin tun daga can. Jimrau ya ce labarin ki ne fatake ke barbaɗawa ko ina har ya kai Sudan, suna cewa wai kina iya rikida komai kike so. Saboda haka ne na zo in gani ko gaskiya ne, dan an ce gani ya kori ji. Ni ban kula ba da ki kashe ni, muddin dai na ga abin mamakin nan. Da dodanniyan nan ta ji haka ta san shaharar ta ba inda bata kai ba, sai ta yi kyakkewa ta dubi Jimrau, kuma ta ga alama ya yi mai, sai murna ta ƙara kashe ta. Ta sake dubansa ta ce, to kada fa ka ji tsoro, kai ɗin ma yanzu ka ga abin da kake jin labarinsa duk ya baza a duniya. Duk yadda ka ji an faɗi labari na sai abin da aka rage. Ni ce dan da ƙwarya, dodanniya uwar dodanni. Nan da nan ta girgiza jikinta sai ta zama giwa shirin a cikin zauren da suke. Ta sake girgizawa sai ta zama zaki, sai kura, sai ɓauna, sai kanki, har da su jimina. Da ta gama ta koma mutum sosai yadda take da. Jimrau ya dube ta ya ce, wani abu sai mai shi. Yanzu kina iya rikida ƙananan dabbobi kamar su ɓera ko? Dodanniya ta ce, ab, ɓeran me kuma? An rikida giwa balle ɓera? Sai ta girgiza jikinta ta zama ɓera. Da ganin ta zama ɓera sai Jimrau ya fara ta saki kyanwarsa yadda yaron nan ya gaya masa.
Ko da kyanwa ta ga ɓera sai ta yi tsalle ta kama shi ta kashe ta cinye. Ko da ta cinye dodanniya sai ji gidan ya ɗauka, ha Jimrau babu kuskure kai nasara. Da ya ji haka, da har ya sha jinin jikinsa, sai ya tuna yaron nan ya riga ya gaya masa haka zai auku. Saboda haka ya tashi ya kutsa kai cikin gidan ya kwashe duk abin da lalatattan nan ta tara, kaya su kyankyandi ga su nan cike da wani ɗaki, ga wani ingar makili, ga jakai kamar 17, duk ya jibga musu kayan nan. Ya shiga inda take ɓoye kuɗi ya tarar da suris. Ka yabi kayan gidan nan dai ko allura bai bari ba, ya ɗora wa jakunansa ya haye dokinsa barde ya kora su ya nufi gida yana waƙa, buƙata ta biya. Waziri ya ce a gaishe ka, wannan shine irin labarin ɓarayin da muke so. Sarki Abdurrahman ya ce ai wannan ba labarin ɓarayi ba ne. Waziri ya dariya ya ce Allah ya baka nasara. Me ya raba damba da faɗa? Kuɗin nasa ne? Wannan ma ya fi ɓarawo ɓarna. Bacin sata ma har gashi ya yi kisan kai. Mutane suka bushe da dariya. Da aka yi shiru shi kuma waziri ya shiga ba da nasa labarin. Labarin wani makaho. A Bobi akwai wani makaho wanda ake kira baƙin makaho. Dalilin da ya sa mutane ke kiransa haka domin wayan da Allah ya zuba masa ne. Kullum in yayo bara baya batar da kuɗin a wofi, sai ya samu wani wuri ya ta tarawa har dai kuɗi suka yawa. Ranar Juma'a da ya dawo sai kwaso kuɗinsa duka ya kidaya, sai ga har sun kai fan 3. Da ya ga sun yawa haka sai ji tsoron kada ya bar su a bukkarsa wani ya zo ya sace. Saboda haka ya ta neman inda zai kai su. Ya ga in ya ba wani ajiyarsa kuwa lalle za a zalunce shi. Yana cikin tunanin yadda zai yi da su sai ya tuna ba inda ya ya ajiye su sai a masallaci, dan ya sani lalle ba ɓarawon da zai yi tsammani akwai wani abu a masallaci banda buzaye da goruna alwala. Daga in ya tafi da azahar lalle ya samu waɗansu suna sallah, saboda haka ya bari sai da rana ta yi tsaka, sa'an nan ya ɗauki kuɗinsa ya sa aljihu ya tasan wa masallaci. Da ya isa bai zame ba sai gindin mumbari ya tsaya tsit ko ya ji motsin wani ciki bai ji ba, sai ya ce a ransa lalle ba kuwa. Dama me zai kawo mutum masallaci da rana tsaka haka? Ya shafa ya kwakwale ramin gindin mumbarin nan ya zuba kuɗinsa ya tafi yana faɗi a ransa, in na dawo mumbarin nan shine shaidata, ba a dai motsa shi. Ashe duk abin da makahon ya aikata wani maɗinki na nan yana wurdi yana kallonsa. Wucewar makahon ke da wuya sai maɗinkin ya katse wurdi ya ce buƙata ta ta biya, Allah ya karɓi roƙona. Ya tashi ya tone ramin ya kwashe kuɗi ya tafiyarsa. Kashe gari wani attajiri ya fidda zakka, bakin makaho ya samu kamar sule 5 sadaka, sai nufi masallaci da ƙaramin ɗansa na ja masa gora ya bar shi a waje. Shi ko ya shige ya lalubi mumbari ya tona gindinsa ba kuɗi ba dalilinsu. Ya saurara ko ya ji motsin wani bai ji ba, sai ya riƙe baki ya salati ya ce ba komai, in dai kuɗin nan halali na ne ai ba za su ɓata ba. Ya fito ya tarar da ɗansa ya ce masa, kai da muke zuwa nan ba ka lura da wani yana duban mu yana dariya? Yaro ya ce ba wanda na gani yana maka dariya sai sanda maɗinkin nan da baya ba mu sadaka an mun je bara kasuwa. Nan wajen ƙofar gidan sarki muka baro shi. Da na waiwaya har gwalo ma na ga yana yi maka. Ina tsammani abokin wasanka ne, shi yasa ban ce maka komai ba, dan ka hana ni tsalma baki cikin sha'anin manya. Makaho ya ce wa yaro to kai ni wajensa. Yaro ya ce to. Ya jagoran ubansa har rumfar sanda maɗinki a kasuwa suka tarar ya dawo daga yawo. Ko da ganin su sai sanda ya ce bakin makaho me ya kawo ka nan ne yau ba kuma ranar Juma'a ba? Ku dai makafin nan kun damu mutane da bara. Makaho ya dariya ya ce kai sanda, in ba dan mu kaɗai muke zuwa kasuwan nan lalle da mun mutu. To yau ba bara na zo ba da kare magana ce ta kawo ni, fito ka je. Sanda ya fito suka koma wuri ɗaya, bakin makaho ya ce tuntuna nake son baka shawara, na dakata tukun a ƙare rigimar zakka mu gani. Yau kuɗin da nake tarawa na bara yanzu na ga sun yi ɗan yawa, saboda haka nake so In ka yarda in baka so ka riƙa juyawa, kana sayan 'yan kayayyaki kana sayarwa, kaga da ni da kai duk sai mu amfana. Yanzu ɗinki baya ciwa da damuna, dama ka bar shi sai kaka. Yau ma can inda nake ajiya na tafi in kai waɗansu 'yan fam guda da na samu wajen zakkar da attajirai suka fidda jiya. Na tarawudan da na ajiye kuɗin akwai mutane, saboda haka na bari sai rana ta take tsaka sa'ad da kafa ta ɗauke na tafi in kai waɗannan. Gobe kuma in naje abin da na samu daga waɗanda sarki zai fitar zan komo ma'ajina in ɗauki waɗancan in gama in kawo maka. Kai na ga kana iya riƙon amana, shi yasa zan baka, amma dan Allah kada ka ci amanata. Ka san fa kowa ya ci amana wani, Allah ya ci tasa. Da sanda maɗinki ya ji haka sai ya murna a ransa ya ce subhanallahi, ai tsakanina da kai babu cin amana, kai ne watakila baka sani ba. Ai na ji labari da tsohona da tsohonka sa'ad da suna yara ba abin da ke raba su. To gobe da azahar ina nan ina jiranka. Bakin makaho ya ce to Allah ya kai mu. Sanda ya raka shi suka yi sallama, yaro ya jagoran ubansa suka nufi gida. Da wucewarsa sai sanda yawa makaho gwalo daga baya ce a ransa, bari in je yanzu in mai da kuɗin nan fan 3 a masallaci, dan idan an jima da rana tsaka bakin makaho ya kai fan gudan da yake faɗi ya tarar da waɗancan. Idan ya kai waɗannan wato sun cika fan 4 kenan. Da magariba sai laɓaɓa in kwashe su duka, in zo in sayi turame in ta ɗinki. Kafin kaka kuwa ai lalle na sayi keke in shiga cikin ƴan uwana in ke cire ni. Nan da nan sai ya ɗauki kuɗin na ya ƙidaya, ya ga ashe ma jiya har ya sayo matansa zannuwa na sile 10 daga ciki. Saboda haka ya tafi ya samo rancen sile 10 ya gama. Suka tashi fan 3 daidai, ya kai inda ya tono su a masallaci ya binne. Ya ce ashe dai ba shakka abinda mutane ke faɗi gaskiya ne, dare ɗaya Allah kan yi bature. Dubi wannan baiwa da Ubangiji ya mun yau, in samu fan 4 ba sai ba sayarwa. Ya kama hanya ya tafi. Da rana ta tsaka bakin makaho ya komo masallaci, ya tona mumbari sai ga kuɗinsa fan 3 cir. Ya godiya ga Allah da ya nufe shi da wannan dabara, ya kwashe ya koma gida. Magariba na yi sanda shi ya riga liman zuwa masallaci. Da aka yi sallah aka kare sai ya kama wuridin ƙarya don mutane su watse su bar shi, shi ko ya tone kuɗin. Da ya ga duk an fita sai ya tashi ya nufi gindin mumbari, ya tona ya tona bai ga komai ba. Sai duk ransa ya ɓaci, ba dan ɓatan sile 50 ɗin nan ba, amma dan sile 10 nan da ya ranto ya cika. Da zai fita sai ya ce kai me ma zai ɓata min rai, dama na ɗauke su tuntuni, zunubin da zan kwasa na wannan bawan Allah ai Ubangiji kaɗai ya san iyaka. Ya wuce yana tunanin abin da zai yi ya biya mutane sile 10 su. Da gari ya waye ya ta jiran bakin makaho har azahar ta wuce bai gan shi ba. Sai ya tashi ya bi shi gida ya ce na zo bisa ga maganar da muka kulla jiya ne. Ka san ni ba na son in na ce i in komo in ce a'a. Bakin makaho ya ce ai ni ma yadda kake ɗinna haka nake. Kuɗin ne na zamani ke da ban al'ajabi, in ka duba inda ka ajiye su wata sa'a sai ka tarar da su sun tafi yawo. Da yanzu fa zan kai maka sai na tarar da duk sun fita shan iska ba ko ɗaya, sai fa in sun dawo ka ganni da su. Da ya ji bakin makaho ya tasar wa yi masa ba'a sai ya fushi ya haura takalmansa ya tafi yana cewa mutanen duniya da yanzu turawa sun ɓata su da wayo, ko ina ka fito musu suna maƙe suna kallon ka. Waziri na ƙara ba da wannan labari sai ga wani mutum ya zo a sukwane ya faɗi gaban sarkin Sirka ya ce ai shekaran jiya da Daudu ya hau kili za shi kilisa sai ya miƙe ya kada shi har ya karya hannu. An tafi nemo malam jiya mai ɗori an taraye tafiya sai ɗansa aka samu ya ɗora shi haka na a karkace. Da mutane suka ji haka sai duk aka yi tsit, dan Daudun nan shine autan sarki, ba ko wanda yake so kamar sa. Sai waziri akwai ce a'a, ashe da na ce ai kada a bar masa dokin nan ko komai na ce wanda zai yi, kun ki kulawa. To ba komai, in dai ka ba abin da na ce ba abin da zai same shi. Sarkin Sirka ya harare shi ya ce dan Allah ka rufa mana baki nan da magana ban haushi, Kada ka sa in fyaɗe ka. Ko na zo da shi ko ban zo da shi ba, ai lalle in Allah ya kaddara zai kare sai ya kare. Sarki Abdurrahman ya ce kada ka ƙi ta wazirin nan nawa, bari ya taimake ka, kai ne baka san shi ba. Da waziri ya fushi aka daina rashe shi ya ce to bari in je in kawo maka taimako irin namu. Sai tashi fur jim kaɗan ya dawo da waɗansu ganyaye ya ba sarkin Sirika, ya ce a je a dafa su a riƙa tsoma hannun cikin ruwa, kada a sake neman wani mai ɗori har kwana 3 mu gani. Aka sa mota nan da nan ta ɗauka ta kai. Da aka koma gida mutanen Sirika suka yi ta mamakin waziri Aku. Hazik ya ce ba komai, rigima ce, amma ku ce ni na gaya muku. Yau da gari ya waye har za a huta da jin labari don wannan bakin ciki, waziri Aku ya ce ba komai, a ci gaba. In an dakata ba a yi tawakkali kenan ma. Dakatawa na sawa ya warke ne ko tana sawa ya ki warkewa? Sarkin Sirika ya ce gaskiya ka waziri, gashi kai dan tsuntsu har za ka ba da mu. Ya dubi Hazik ya ce to bismillah. Hazik ya gyara murya ya ce shekaran jiya na fara baku labarin sarkin noma da 'ya'yansa, na gaya muku labarin nomau da ya koyo sata, jiya kuma na gaya muku labarin Jimrau da kyanwarsa ta kashe dodanniya, har saboda mutuwarta ya samu kaya mai yawa a gidanta. Yau zan gaya muku labarin babban su Ƙosau. Ƙosau kuwa da ya bi gabas yana cikin tafiya, a kwana tashi ya kai wannan gari ya wuce, ya kai wannan gari ya wuce, har Allah ya kai shi sabon birni. Da isarsa garin da zai tambayi gidan wani mai harka ya je ya tabarantaka, sai wata zuciya ta ce masa kai Ƙosau, gadon gida alala garago, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Saboda haka ya tambayi gidan sarkin noma aka kai shi, ya sallama ya shiga. Da suka gama gaisawa da sarkin noma ya kwashe abin da ya rabo shi da gida duk ya faɗi. Da sarkin noma ya ji haka sai ya ce to in abin da ka faɗi haka nan ne, zama da ni ba zai yi maka wani alfanu ba, don ni ma manomi, ka kusa ribar noma sai mai haƙuri. Kuma ma da ubanka na son ka kai noma, ai da ya barka wurinsa. Abin da ya fi kyau sai ka sake wata sana'a, dan in ka zauna wajena an yi ba a yi ba kenan. Juyin ga ta fara. Ƙosau ya ce ni dai gare ka zan zauna, arziki duk ga Allah yake. Sarkin noma ya ce haka nan ne. Suka zauna nan wurin da Ƙosau ya bauta masa iyakar zarafi. Da suka samu kamar wata 9, sarkin noma bai ga Ƙosau ya masa wani abin Allah wadai ba ko da da rana ɗaya. Sai ran na ya kira shi ya ce ai kuwa lokacin komawa ka gida ya kusa ko? Ƙosau ya ce i, zuwa 27 ga watan nan nake son in yi harama. Da lokacin yayi sarkin noma ya ce yau wata 9 kenan kana bauta mu, rana ɗaya ko baka yi mun wani abin tashin hankali ba. Tun ran da ka fara mun aikinka na kowace rana, yau abin da na gani gare ka fan 8 da sile 10. Yanzu ka zaɓi ɗaya. Ina da wani ɗan uwa mai ba fatake sa'a in za su gwanja. In kana so in kai kai baka sa'a, sai ka kai masa fan 8 ɗin nan da sile 10. In ku ka fi son kuɗin ka gasu, Allah ya gama fuskokinmu da alheri. Ƙosau ya ce tunda haka ne baba, na fi so a bani sa'a. Ai malamai sun ce sa'a ta fi manyan kaya. Sarkin noma ya ce ka fi son sa'a? Ƙosau ya ce i. Sarkin noma ya tasa shi gaba, ya kai shi wajen ƙananan nasa wanda ake kira Malam Lamiri, ya gaya masa duk abin da suka yi da Ƙosau. Da Malam Lamiri ya ji haka sai ya dubi Ƙosau ya ce ai kuwa kayi kasada samari, karɓi kuɗinka ka tafi, kwai a baka ya fi kaza a kurki. Ƙosau ya ce ni dai a raina na fi son sa'a, sai dai na fawwala maka abinda ka ga ya fi shi zambi. Malam Lamiri ya ce a gaishe ka samari, sai ka tashi gobe 27 in rana ta yo guda za ta fito tun bata baje ba, Allah ya taimake ka. Amma ka kula da abubuwan nan uku da zan gaya maka. Na farko, kowane gari za ka shiga, ka shige shi ta ƙofar yamma. In za ka fita, ka fita ta ƙofar gabas. Na biyu, kada ka kwana wurin da ruwa ke wuya. Na uku, ka lura kuma komai tsoron da kake ji kada ka kuskura ka shiga gari da magariba. Shikenan ga sile 3 kai guzuri, Allah ya taimake mu. Ƙosau da sarkin noma suka fita.
Gari na wayewa ko da rana ta yo guda, Ƙosau ya shirya ya sallami sarkin noma, ya samu waɗansu fatake ya shiga cikinsu. Suna cikin tafiya ran nan sai suka kai wani gari goshin faɗuwar rana. Da har Ƙosau zai shiga sai tuna da ƙofar da za su shiga ta arewa ce, shi ko an ce masa kullum ya shiga ta ƙofar yamma. Saboda haka ya rabu da sauran abokan tafiyarsa, shi ko ya kewaya ya taso wa ƙofar yamma. Amma da yake garin na da yawa, kafin ya kai rana ta faɗi, sai ya samu wuri nan bayan gari ya zauna har gari ya waye ya shiga. Idan Malam Lamiri ya ba shi sa'a ya gaya masa kada ya shiga gari da magariba. Yana nan zaune a ƙofar gari sai kuma ya tuna a ransa Malam Lamiri ya ce masa kada ya ya kwana inda ba ruwa. Saboda haka ya ga ashe bai ga ta gindin zama ba tukun, sai ya tashi ya ta yawo a bayan gari yana neman wata ƴar rijiya ko wani ɗan rafi ya kwanta kusa da shi har ya kai hurumin mutanen garin. Ya shiga yana ta kewayawa yana faman neman wajen ruwa har Allah ya sa ya kicibis da wani tafki cikin hurumin nan, ya je bakinsa ya ajiye 'yan kayansa ya kwanta. Can sai ya ce a ransa, da in kwana nan daji ba gwamman tashi in riƙa yi wa musulmin da aka binne a wurin nan addu'a ba. Sai tashi ya ta bin su yana yi musu addu'a. Yana nan zuwa talatinin dare ya ga hadarin ruwa ya taso, aka kwatsinke da ruwa kamar da ƙwarya. Ƙosau ya rasa inda zai sa kansa ya fake. Ya shawara ya shiga wani kogon kuka da ke nan kusa, ya ga ba shi da girman da zai ɓoye shi. Saboda haka ya ba mutuwa kai ya fito waje ya tsuguna yana zargin kansa da wautar da ta sa ya ƙi karɓar silansa 170 ya huta da azaba. Yana nan tsugune yana makyarkyata. Bayan an ɗauke ruwa sai ya ga waɗansu mutane biyu sun sako wani akwati akwati daga kan garin birni. Da ya faɗo ƙasa su kuma suka biyo ta magangari suka fito. Suka ɗauki akwatinsu suka kai shi kogon kukar da Ƙosau ke shawara da ya shiga, suka jefa. Suka koma gari guda kamar zai taka ƙafa Ƙosau don ana duhu ba su gan shi ba. Da suka wuce Ƙosau na tsammani ɓarayi ne suka sato waɗansu kuɗi suka ɓoye nan. Saboda haka ya tashi da murna yana cewa a ransa sa'a ta ci. Ya je ya leƙa cikin kogon ya zaro akwatin sai ya ji shi da nauyi. Allah ya sa ba a kulle da kwaɗo ba. Ko da ya ajiye a ƙasa yana ɗokin zai buɗe kwashe abin da ke ciki sai ga akwatin nan na motsi. Ganin haka fa ya bashi tsoro har ya ja da baya zai ruga, sai ya tuna Allah ɗaya ne ya dawo. Buɗawar da zai yi haka sai ya ga wani mutum a kwance ciki sai numfashi yake yi ɗaiɗai. Ƙosau ya dube shi ya ce, kai taliki, mutum ko aljan? Mutumin nan ya ce, menene kuma na tambaya? Ku dai ku ida nufin ku ku huta, amma ku rubuta takarda ku yar, dan idan ƴan uwana sun gani hankalinsu ya kwanta su dangana. Ƙosau ya dube shi hawa yana zuba, duk akwati ya cika da jini, sai ya ce, nan yanzu a hurumi nake, waɗansu mutane suka zo da kai, ni ba ruwana. Ina nan laɓe na ga sun jefa ka cikin kogon nan. Na yi tsammani ɓarayi ne ke koyon kuɗi shi yasa na zaro ka. Gaya min labarinka in ji ko na iya taimakonka. Mutumin nan ya ce, ni yanzu kusa nake ga mutuwa, ba na iya baka wani labari, kai dai in kana iyawa taimakanni daga baya, ina da sauran kwana gaba kaje. In ko baka iya taimakona, dan Allah ɗauki wani dutse ka fasa kaina in ƙarasa mutuwa in huta. To sai ya ƙara kama Ƙosau, ya ɗauki tsumman rawaninsa ya ɗaure wani sara da ke zubar da jini a cinyar mutumin nan. Da gari ya kusa wayewa sai ya lallaɓa shi ya tafi da shi wani ɗan ƙauye nan yammacin gari. Ya ce ɗan uwansa ne ɓarayi suka tsare su, aka ba su ɗaki. Ƙosau ya ta jiya mutumin nan har Allah ya sa ya warke sarai. Da ya ga ya warke sa'an nan ya tambaye shi sunansa da sana'arsa da kuma abin da ya sa wannan abu ya faru. Mutumin nan ya ce, sunana dai mai kuma, sana'a ta kwasu. Wata rana wani ɗan tsoho gajere fari mai ido guda ya zo ya ce in bashi sadaka dan Allah. Na ji tausayinsa na kawo sule da wata tsumman riga tawa da wando da hula da rawani na bashi, ya yi godiya ƙwarai ya tafi. Dare na yi sai komo gidana. Ya ce, ni kuma me nake so yi min?
Ka san kowa ba abin da yake so a ransa illa a san shi bisa kan sana'arsa. Saboda haka na ce ni ba ni da wani buri sai ɗaya, komai ya shiga cikin komata sa'ad da nake so ya zama kifi ko da ganye ne, ballantana su kwaɗi masu rai. Sai tsohon na ya murmushi ya ce min da tsakar dare wata aljana za ta zo wajena, kada in ji tsoro in tambaye ta abin nan da na ce ina so. Ya gaya min wani ganye kuma ya ce duk sa'ad da na so ganin ta turara shi a ɗakina za ta zo nan da nan. Da dare ya tsaka ku ta zo, na tambaye ta, ta bani wannan iko. Da sauran ƴan uwa suka ga na fi su duk garin ba a magana kowa sai ni, sai suka tasan min har suka yi dabarar da suka rabo ni da garin mu watan jiya don su zo da ni nan garin su kashe ni. To su ne kaga sun miƙo ni ta kan ganuwa, tsammani suke sun kashe ni, ba su san ina da sauran kwana gaba ba. Yanzu gobe daren Lahadi zan yi maka alheri guda, ni kuma in aljanan nan ta zo wajena zan gaya mata duk wannan abin da ya faru, in ce ta taimake ka inda dama. Kosau ya godiya sa'an nan ya ce, kaga tsohon nan da kake labari? Lalle shi ne ni kuma ya bani sa'a, sunansa Malam Lamiri. Ko bai gaya maka ba? Mai koma ya ce Lamiri kuwa. Kosau ya ce lalle ya san haka zai faru ne, shi yasa ya ce min in zo don in taimake ka. Ya kwashe labarin da ya gudana game da shi da Lamiri duk ya faɗa mai koma, suka yi ta tu'ajjabi. Kafin rana ta faɗi mai koma ya nemo ganyayen nan na turare ya aje, sai da ya bari ba sauran mai motsi, sa'an ne ya tashi ya ɗauki ganyen na ya turara. Turarawa suke da wuya sai aljanan nan ta fito, ya kwashe duk abin da ya gudana gare shi ya gaya mata. Ta ji sai ta ce ayya haba, gaskiya na ga ka rabu da kirana. Ina yaron da ya taimake ka? Shine nan ke bacci? Wata sashi mu kuma mu saka masa. Ai tun kamar wata guda kenan Malam Lamiri ya bani labarinsa. Aka tada Kosau suka gaisa da aljana. Da suka gama gaisawa ta tambaye shi abin da yake so. Yace shi baya san komai sai in ya koma gida ya zama duk abin da ƴan uwansa suka samu nasa ya shafe nasu. Aljana ta ɗauki wani zoben goran ruwa daga hannunta ta ce masa, karɓi ga sakayyar aikin kana. Kosau ya karɓa ya sa a hannu, bai san amfanin zoben nan ba. Aljana ta ɓace. Ya dubi zobe ya ce mai koma, ko kai ka san amfanin wannan zobe? Ko na sayar da shi dai baya yin ahu. Mai koma ya ce wallahi ko ni ban san amfaninsa ba, tsammani nake dai ko kuɗi za ta baka. Abin da ya fi da wannan shiriri ta gobe sai ka bi ni garin mu in taimake ka da guzuri, kada ƴan uwanka su yi maka dariya. Kosau ya ce ai ba dama in koma ba, yanzu saura kwana 3 kenan mu gamu a inda muka yi alkawari. In ma ba zango na ci ba sai na saba. Yanzu dai tunda ka warke sai mai sallama da asuba ni kuwa rarrafa ko na rage hanya. Suka yi sallama har da koke-koke dan sabo. Asuba na yi Kosau ya tashi ya kama hanya yana ta kutawa. An ba shi sa'a bai ga sa'a ba. Yayi kamar ya yadda dan zoben nan dan haushi, ya ga in ya yadda shi ba abin da zai nuna ƴan uwansa da ubansa, sai bashi. Yana cikin tafiya sai kai kungurmin daji, sai gari ya waye. Ya nemi ruwa ƙasa da bisa yayi alwala ya rasa, sai ya tsuguna ya bugi ƙasa ya taimama ya ba da farali. Abinka da wanda ba malami ba, bai san cire zobe ake ba in za a taimama. Shi sai ya buga ƙasa da shi sau biyu yana kakkaɓewa, sa'an ne ya shafa a fuska, ya shafo zira a hannunsa na dama, ya tsatsefe yatsunsa, ya kuma shafo zira a hannunsa na hagu. Ko da ya fara tsatsefe yatsunsa ya kawo ga yatsan da zoben nan yake ya goge shi, sai kawai kamar daga sama ya ga wani gwabjejen ƙato ya tsaya gabansa ya ce gani, faɗa abin da kake so yanzu in maka. Kosau bai san sa'ad da ya katse taimamarsa ba, yana tsammani ɗan fashi ne, ya ce wayyo wallahi bani da ko anini, ga kayana kuma buɗa ka gani. Mutumin na ya ce masa Allah ya baka nasara, kada ka ji tsoro na, ni ba ɗan fashi ba ne, aljani ne, ni ne bawan zoben nan da ke hannunka, duk wanda ke mulkinsa shi zan wa bauta. Na ji ka murza shi, shi yasa na fito, umartar ni kaga aiki da cikawa. Kosau na kaɗuwa ya ce masa to kawo min ruwa in wanke ido. Rufe bakinsa ke da wuya sai ga aljani ya ɓace, jim kaɗan sai ga shi da tulun ruwa.
Ƙosau ya wanke ido, ya yi alwala, ya yi sallah, ya tashi ya ci gaba yana cewa, a aljanin na wasa yake mu ko ko da gaske ne? Bari mu gani. Sai sake murza zobe, sai aljani ya fito ya ce, gani martani. Ƙosau ya ce, in gaskiya ce kake faɗi ba wasa ba, samo min abinci. Aljani ya ɓace, can ya dawo da kayan abinci iri-iri ya kawo Ƙosau. Ƙosau ya zauna ya naɗa, sai da ya kai masa ɓagatare. Waɗansu ma bai san ko menene ba, shi dai ya ce. To dama ya taɓa jin labarin irin waɗannan cikin dare 1001, saboda haka tsoron aljanin na ya rabu da shi. Ya kama hanyar sai ya nufi gida, yana ta amfani da aljanin nan sa'ad da buƙatar wani abu ta same shi. Da ya gaji da tafiya a ƙasa, ya sa aljanin nan ya kawo masa doki takahai, ya ɗare, ya ta tahowa bisansa. Mutane suka ɗauka gaba ɗaya, wannan duk ya fi su sa'a. Waziri ya ce, ku bar saurin yabo, tunda yake sata ce cinikinsa, ai akwai ranar ƙin dillanci tana zuwa, ranar da hajjar sarki ta ɓace. Sarki Abdulrahman ya ce, a'a, ka ce Jimrau ɓarawo ne, to wannan kuma Ƙosau ina ya gamo da sata? Waziri ya ce, in ko ba a ce wannan ɓarawo ba, ba sauran ɓarawo kenan a duniya. Kuɗin da aljanin ke kawo masa da kayayyaki saƙa su suke yi, ba kayan waɗansu bayan Allah ba ne na wata ƙasar ake satowa ana kawo masa. Alƙalai suka ce, ai ko gaskiyarka, ko cikin labari ma mutane kan ce abokin ɓarawo ai ɓarawo ne. Waziri ya ce, aha, ku duba min hanya dai, makaho ya so tsegumi. Wannan labarin har ya tuna min labarin Daudu da ɗan iya, an ƙi cin biri an ci dila. Wata rana wani ɗansa ne wai shi Daudu ya shigo kasuwar Kano, sai tarar da wani ɗansa ne kuma da ya sani yana raɓuke bayan kasuwa kamar mumini, sai carbi yake ja. Daudu ya dube shi ya ce, ɗan iya, wani tarko ne aka kafa nan? Ba ka son yin magana da mutane. Ɗan iya ya ce, wani tarko fa? Daudu ya ce, hala ka sami abin da ka cika cikinka ne. Na Allah tashi mu shiga kasuwa mu ga abin da Allah zai kawo. Ko ka ƙoshi? Idan ma ka ƙoshi ba ka son na buƙata? Gashi yau na je an ce cikin fage ana shirin wani gamamman wasa, duk masu gogen sabon gari da masu molo za su taru. Dan iya ce, ai ni sai dai ku ɗauki nuya, ni na tuba da sane tun watan jiya, ni yanzu bana wani aiki sai ibada. In mutum bai samu abin da ya kama ba tun da sauran ƙuruciya, ai ya lalace. Daudu ya ce, ka bar sane? Ai ko abin da ban mamaki. To me kake ci? Dan iya ce, ni ba na cin komai sai yan abubuwan da na samu daga dabaru. Ka san bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci. Daudu ya ce, a gaskiya da sake, ai Kano ba ta ɗaukar waɗannan banke-banke sai gaskiya. To waɗanne irin dabaru kake ci? Kada fa a ƙi cin kare a zo a ci dila. Dan iya ce, tunda na gaya maka na bar sata, ai na bari ne. Inda ina yi na ji tsoron gaya maka ko ma menene? Ka ɓoye wa abokin kuka mutuwa, kai dai tafi ka bar ni nan. Komai ka kalato ka kawo nan ajiye maka ka koma, dan kada ka riƙe hannunka a gani. Daudu ya ce, ai da ka kyauta. Sai ya nufi kasuwa. Dan iya ce, Allah ya ba da sa'a. Daudu ya shiga kasuwa ya ta yanko aljihun ƙauyawa yana kawowa. Dan iya yana ajiye masa kayan da ke ciki. In bai samu kuɗi ya yanka ba, sai ya fige hula ko ya zare turmi kan dillali, ya ta kawo ɗan iya dai yana tara masa a cikin wani tsohon bargo. Ko yaushe ya kawo sai ɗan iya ya ce masa, kai, yau ka fito cikin sa'a. Ba shakka komai muka bari a rufe kuna buɗewa. Ashe ko da muka bar abin nan mun samu magada. Daudu ya ce, bari, wai turawa suna da dabara, sun sa 'yan doka, ba su sani ba ko duk garin nan an mai da su 'yan doka ba za a hana mutane ba, sai dai a hana ƙauyawa zuwa kasuwa. Haba, a haife mu a Kano mu tashi a Kano, sa'an nan wai a ce za a yi mana wata dabara, muna cikin Kano kuwa? Dan iya ya tafi jalla babbar Hausa, gari ba Kano ba dajin Allah. Ka misalka alfu yaro, ko da mai ka zo an fika. Sa himma ka gani, ɗa magajin baba, a bari ya huce shi yake kawo rabon bako. Daudu ya sake kutsa a kasuwa ya ta aiki.
Har dai la'asar ta yi. Da ɗan iya ga la'asariya ta yi, sai ya samu wani ɗan doka suka gama baki. Ɗan doka ya sa masa ankwa, ya tsaya bisa kansa yana mari, ga igiya kuma ya ɗaura masa a gindi yana riƙe da ita. Da ɗan iya ya hango Daudu tafa da waɗansu kaya, sai ya ce wa ɗan doka, riƙa min nan. Ɗan doka ya same shi da mari, shi ko sai wayyo wayyo yake yana cewa ba nawa ba ne, ga mai su can tafe, ni tun watan jiya na tuba. Da Daudu ya ji haka sai ya sake hanya. Ɗan iya ya ce, ina za ka? Zo ga kayanka. Daudu ya ce, kayan wa? Na rantse har da kabarin tsawona ban baka kaya ajiya ba. Ɗan iya ce, haba Daudu, dan ka ganna haka yau rana ta ɓace za ka guje ni? Daudu ya ce, yaushe muka taɓa wani abu tare balle in guje maka yau? Kai kana fage, ni ina nan bakin kasuwa. To menene gamin kifi da kaska? Kai dai da kace ka ji gagani ku yi can. Dan iya ce, abinda ka bani ajiya ka yarda ni in tafi, abinda shari'a ta yi a yi min a yi min. Wuya dai maficiya ce. Ba kwani kaɗai aka fara ɗaurewa nan birni ba. Daudu ya ce, dama ajiyar mai na baka, yi ta kanka ka ji da abin da ya same ka. Zaman duniya ai iyawa ne, kowa tasa ta fushe shi. Ya sulale abinsa. Ko da ya ɓace, ɗan iya ce wa ɗan doka, kwance ni. Ɗan doka ya ce, in kwance ka yaya? Sake magana, yaya zan kama ɓarawon sake shi? Dan me sarki ya aje mu? Ya iza kiyarsa zuwa rumfa alƙalin kasuwa. Alƙalin kasuwa ya tambayi ɗan iya abin da ya ɗan iya ya ce, Allah ya gafarta malam, ina na sani, sai dai a tambayi ɗan doka abin da na satan masa har ya ɗaure ni. Alƙali ya juya ga ɗan doka ya ce, kai lafiya ka kamo shi? Ɗan doka ya kwashe yadda ɗan iya ya sa ɗaure shi ya faɗi, ya kuma maimaita maganar da ya ji ta gudana tsakaninsa da Daudu. Alƙali ya sa aka kwashi kuɗin nan da 'yan kayayyakin na aka shiga kasuwa cigiya. Wa aka yi wa sata yanzu? Shiru. To abinka da kasuwa kamar ta Kano, kowa harkar gabansa ma ta ishe shi, ba wanda ya san Allah ya halicci wani. Kuma ma ko mutum ya ji ana cigiya, kai da aka yanke wa kamar sile 10, ka ji ana cigiyar wanda aka yanke wa fan 3 da sile 2 da sisi da sisin kwabo, ka sa baki. Ka zo a yi ta jagade jagade da kai. Haka karaɗe kasuwa ba ga masu kaya ba. Alƙalin kasuwa ce, to ni yanzu ba wata hanyar da zan bi in yi hukunci bisa kan wannan al'amari, domin an ce zato zunubi ko da ya zama gaskiya. Ɗan doka sai ka sake shi, in halinsa ne ya ƙara. Aka kwance ɗan iya. Da aka kwance shi sai ya durƙusa gaban alƙali ya ce, Allah ya kyauta yin malam, ni kuma ina ƙara ɗan doka dan ya yi min ƙage, gashi kuma ya karya min irli cikin kasuwa, sai a fitar min da nawa hakkin. Idanun ɗan doka suka ɗori ruwa. Alƙali ya ce, a'a, abin da ya fi, na roƙe ka dai yanzu sai ku yafe wa juna ka yi tafiyarka. Ɗan kaciya in bai ci kaza ba ai ba yin bara. Ɗan iya ce, to Allah ya kyauta yin malam, saboda kunya ka na yafe masa. Ya tashi ya kwashe kuɗinsa da turamansa huɗu ya fita, ya tasan malayin da Daudu ke zaune tare da shi. Da ganinsa Daudu ya fashe da dariya ya ce, bulala nawa? Ɗan iya ce, bulala? Haba, ashe ban cika ɗan garin nan ba kenan. Ai ga kayayyakin da kuɗin duk an ban mu. Daudu ya ce, afto sai mu raba. Dan na ne. Ɗan iya ce, me mu raba? Daga sai kake ko da wasa? Ai dama na gaya maka na bar sata, mu sai dabara muke ci. To ɗaya kenan ka fara gani daga cikin dabarun da muke samun abinci ta hanyar su. Kai dai ga sile 5 ka sha fura. Daudu ya ga kada ya bar banza ya karɓa, ya dubi ɗan iya ce, lalatacce, tafi ba komai, ai sata gidan ɓarawo rance. Mutane suka fashe da dariya suka ce, lalle kwa ɗan iya shine wanda yake cin biri ya ci dila. Aka watse ana mamakin 'yan Kano. Yau da aka taru da azahar kuma sai Hazik ya ce, zan ci gaba da labarin 'ya'yan sarkin noma, gamuwar Ƙosau da Jimrau da Nomau. Ranar 1 ga watan sallah babba, wato ran da sarkin noma ya ce wa 'ya'yan nan nasa su komo gida, sai su duka ga su nan sun taru a magama huɗu da suka yi alkawari. Jimrau shi ya fara zuwa, ya sauke kayan jakunansa a wata inuwa, Ya musu da baibayi suna kiwo, shi ko ya samu wuri ya hakince bisa wande. Yana nan zaune sai ya hango wani tafa yana cin yangarma. Da ya matso sai ga ashe Ƙosau ne, ya kama masa ya sauka. Suka zauna suna gaisawa. Ga mutanen gari suna kallo sun ƙi shiga don sun yi alkawari inda rai duk su taru tukuna sa'an nan su shiga. Suna nan sai suka hango wani tafe, daga shi sai lage, ga wata umara ya sabo yana tafe yana waƙe-waƙe. Da ya matso sai suka ga ashe ƙaninsu ne Nomo. Ya zo ya zauna suka gaisa da ƴan uwansa. Jimrau ya dube shi ya ce, an yi maka fashi ne a hanya? Nomo ya ce, fashi? Ni ba wanda ya mun fashi, me ka gani? Jimrau ya ce, ba komai. Ya buɗe kayansa ya ɗauko ‘'yar madaka. Aikin na har ga shafi ya bashi ya ce ya sa su shiga gari. Nomo ya ce, ai to ni ka rena abin da na samu? Ka rena abin da na samu ne ko? To mu tafi, ni ban rena ba, na gode wa Allah. Ɗauki rigarka, ni abin da na samu ya ishe ni. Ya ɗauki rigarsa ya mayar, suka shirya suka shiga gari gaba ɗaya yadda suka fita. Dama ran nan ubansa ya sa a share gidansa an yi abinci, don yana tsammani lalle ko ba su dawo duka ba wani daga cikinsu ya dawo. Yana nan zaune yana duban hanya, can sai ga su gaba ɗaya. Sarkin noma ya tashi ya rasa inda zai sa kansa don murna. Aka yi ta kinkimar kayan Jimrau ana shiga da su. Aka kama a Ƙosau ya sauka. Yara suka shiga gida, kowa ya tarar da uwarsa, suka yi ta murna. Da aka ƙare murna mutane suka tsagaita da zuwa, sai sarkin noma ya kira su a turaka yana tambayar su labarin yadda kowa yadda sana'ar da ya bi. Aka fara kan Jimrau dan shi ne babba, ya kwashe labarin ɗan yaron nan da yawa bauta, da labarin kyanwar da ya bashi, da abin da ya gudana tsakaninsa da dodanniya, duk ya faɗa ubansa da ƴan uwansa, suka yi ta mamaki. Da gari ya waye kuma sarkin noma ya sake tara su. Ƙosau ya ba da labarin abin da ya auku tsakaninsa da sarkin noma, da yadda ya zaɓi sa'ad da Malam Lamir ya bashi, har ya zo ya samu mai koma ɗan sin nan da ƴan uwansa suka bubbuge suka sa cikin akwati suka kai cikin kogon kuka. Ya kuma ba da labarin yadda mai koma ya taimake shi, aljana ta bashi zobe. Ya bayyana musu amfanin zoben nan duka. Nan da nan don ya gwada musu abin da ya ce gaskiya ne, ya dubi ubansa ya ce, me kake so baba? Nan duniya duk yanzu ka gan shi. Sarkin noma ya ce, ina son nama soyayye. Ƙosau ya dubi Jimrau ya ce, kai me kake so? Jimrau ya ce, kujerar zinariya. Ya ce wa Nomau, kai fa? Nomau ya ce, laye zana. Sarkin noma ya harare shi ya ce, kai kowa na tambaya abin kirki, kai sai ka ce wani abu wai laye zana, sata za ka yi? Nomau ya ce, sai dai kada a ƙara. In ce ko abin da ke ran kowa yake faɗi, to ne abin da ke raina kenan. Sarkin noma bai gane ba ya ƙyale. Ƙosau ya murza zobensa, sai suka ga aljani ya zo gabansa ya tsaya ya ce, Allah ya baka nasara, faɗi naka aikatawa tamu. Ƙosau ya ce, ina so yanzu ka kawo mana nama soyayye da kujerar zinariya in tana samuwa da layi zana, kana da ita? Aljani ya ce, an gama, ba abin da ba zan iya kawo maka ba sai abin da babu shi a duniya. Sai ya ɓace. Sarkin noma ya buɗe ido suna tsammani dabo Ƙosau ya koyo, ba komai ba. Suna nan sai ga aljani ya dawo da dukkan abin nan da aka aike shi. Noma ya sa hannu ya ɗauki laya ya sa aljihu. Ko da Jimrau ya kware kujerar zinariyan nan, sai suka ga wuri ya haske. Suka kewaye ta suna al'ajabi. Ƙosau ya ce wa Jimrau, gata in kana iya zama a kanta. Jimrau ya ce, don Allah rufa min asiri, kada ka sa a yanka ni. Ai ko sarkin Sirika wanda Alhaji Imam ya bada labarinsa cikin ruwan Bagaja ba ya zauna akan wannan kujera ba. Jimrau ya sa aljani ya ɗauke ta bakinsa ƙanin ƙafarsa ya mayar. Sarkin noma ya sa hannu suka ci abinci da 'ya'yansa suka watse. Kashe gari kuma suka sake taruwa. Sarkin noma ya dubi noma ya ce, in ta bi daga daga na ƙurya kasha kashi, ɗan autana, kai wace sana'a ka bi? Ban ga alamar ka zo da komai ba. Noma ya ce, ni ko gani nake tafiya ta duk ta fi tasa sa'a, sai dai ni abin da na samu ya sha bamban da nasu. Wannan ko ba komai ba ne, dama an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Sarkin noma ya ce, haka nan ne, kai ko wace sana'a ka yi?
Kuma me ka samo? Nomo ya ce ni sana'ar da na koyo ba cinikin rago ba ce, ni ilimi na koyo da wayo. Sarkin noma ya dafa kansa ya ce hakika ka koyo babban abu. Wanne fanni ka ɗauka na ilimi? Furu'a ka koyo ko tasrifi ko ligga ko nahau? Nomo ya ce kada in wahalar da kai baba, ni ban koyo ɗaya daga cikin waɗannan fannoni ba, ni sata na koyo. Na ku samu nasara har an naɗa ni sarkin ɓarayi. Sarkin noma ya ce sata? Wa iyazu billahi. Allah ya kiyashe mu da wannan sana'a da ka koyo. Wannan batan basira ya kai ka wannan aiki. Noma ya ce ina laifi na cikin wannan abu? Ka yarda mana kowa ya bi sana'ar da yake so. To ni kwa sata naga tafi riba, shi yasa na ɗauke ta. Ya kwashe abin da ya faru duka tsakaninsa da ɓarayin na ya faɗi. Sauran ƴan uwansa suka taimasa shewa suna cewa ba za su sake zama da shi ba. Uban ya ce lalle kuna da gaskiya. In ka ga mai arziki na zama gida da ɓarawo, ai ka san ana zaman ƙarya. Ba ƙauye ya zo birni ya tambayi masussuka an ce babu. Ƴan uwan suka ce ai sai a kore shi, ko uban ya gaya wa sarki a ɗaure shi. Sarkin noma ya ce to yaya za a yi haka? Mutum ya soki cikinsa ya kirari. Ya dubi noma ya salati ya ce ka dai zaman mana dungu wallahi, a barka ana kyamarka a yanke kuma ba zai ba. Noma ya ce a'a baba, na ga za ka kai ga mun baki ka sa lalace ba da alhakina ba. Yanda ka sa kowa albarka ni ma sai ka sa mu, dan sa'ar da zamu rabu baka ce mana banda sata ba, cewa kai sana'ar da mutum yake so ya bi, ko ba haka ba? Sarkin noma ya rasa ta cewa ya yafe wa nomau. Suka zauna haka nan da shi kan dole. Ƴan uwan sai dariyarsa suke yi suna zinɗe, ko ina ya ratsa suna cewa ko can ma in ka bibiya shege ne ba ɗan uwanmu bane. Ana nan ran nan sai Jimrau ya ga wata 'yar sarkin garin, ya kuma kalewa uban ba wanda yake so sai ita. Abinka da ƴan uwa, ashe kuma ƙosau ya ganta, shi kuma ya nace wa uban sai a nema masa ita. Komai aka ce yi domin ta yayi. Da noma bai sa baki ba sai ya ce a ransa ya kamata ni ma in sa hanci na wurin neman yarinyar nan. Na san halin ƴan uba, in sun ga na ƙyale sai su mai da ni talaka, wai dan bani da wuri ne. Sai ce wa sarkin noma lallai shi ma ita za a nema masa. Da sarkin noma ya ji maganar noma sai ya ce ai mai rai baya rasa motsi, in ba haka ba kaji ƴan uwanka masu kuɗi na tsoron zuwa yin magana, balle kai mai takama da sata, sai ka ce a kware. Noma ya ce tunda dai kai ka haife ni ba shege ne ni ba, in ji yadda ka aikata saura lalle ka aikata mu. Yara fa gaba ɗaya suka tasawa uban lalle sai ya nema musu ƴar sarkin nan. Sarkin noma ya ce waɗansun ku sai su dangana a barwa guda, in yi kasada in tafi in yi masa magana. Yara kowa ya tsaya, shi dai ba zai iya kyalewa ba, sai fa ƙarfinsa in ya ƙare dole. Suka tilasta wa uban dai har ya tafi ga sarki ya faɗi saƙonsa gaba ɗaya. Sarki zai sa a lallasa sarkin noma don wannan rashin hankali da ya yi. Waziri ya ce Allah ya baka nasara. Wanda ya ce na son gama zumunci da kai, ai ba maƙiyinka ba ne. Mutane kuma sun ce in ka ji makaho ya ce mu yi wasan jefe-jefe ya taka dutse. Sarki ya ce wannan jawabi na kam mai jiwuwa ne waziri, amma me kaga ya fi mu? Waziri ya ce sai a tambaye shi abinda kowanne daga cikin 'ya'yan nan nasa ya taka da ya wannan magana, domin lalle ruwa baya tsami banza. In an samu abin da kowa yake takama da shi sai a jarraba shi ta hanyar da abin da aka san bayewa. Kaga da ɗaiɗai da ɗaiɗai sai a yi masa kora da hali wadda ta fi kora da kara. Sarki ya ce wannan magana taka baja. Ya sa baki ya kira sarkin noma, domin da waziri zai yi magana ya kori mutane ne. Wanda sarkin noma ya shigo, sarki ya tambaye shi abin da 'ya'yansa suka taka da suka kasa neman daidai da su, sai suka tunkari 'yarsa su yi kasayya. Sarkin noma ya ce ba abin da babban ya taka sai kuɗi. Kaji ku an ce yaro da gari abokin tafiyar manya ne, mabi masa kuwa duniyan nan komai aka sa shi yana iya yinsa.
Ƙaramin ku Allah ya baka nasara, kai mun gafara. Da ya je yawon duniya sata ya koyo, har sarkin ɓarayi ya ci dan shahara. Waziri ya ce, baka ji ba, yanzu Allah ya baka nasara. Ai kaga sai a yanka kowa sadakin da zai biya ta hanyar gwanintarsa. Sarki ya ce wannan batu farilla. Waziri ya dubi sarkin noma yana ɗan murmushi ya ce, je ka ga yawa babban ɗan nan naka sadakin ƴata jaka 10 ne, ya kawo maza a yi shirin aure. Sarkin noma ya ruga ya gaya Jimrau, ba tashi daga fadanci ba sai ga sai ya aiko sarkin noma ya kawo ya ba waziri. Waziri ya ba sarki. Sarki ya dubi waziri ya ce, ah waziri, gashi sun kawo, ya kenan? Waziri ya ce Allah ya baka nasara. Talakan da ya ba da sadakin jaka 10 ai ba a kira shi talaka ba, wannan fa ai ayi da shi. Dama ba a ce 'ya'yan sarki ba sa auren attajirai ba. Saura abin da za a yi sai a sa wa sauran abin da ba shi wa, don hankalin mu ya koma ga wannan shi kaɗai. Da mun sani ma da jaka 20 muka sa sadakin yarka. Sarki ce kai dai kuma yi shiru. Ya dubi sarkin noma ya ce ka je ka gaya wa mabiwa wannan wanda ya ce komai aka sa shi yayi, kafin gobowar haka ya gina min gida mai tsawo taki mai ta faɗi taki 100, tsawon katangar ya zama ta wuce hangen kowane mai ingarma. Ya gama zaururruka 12 waɗanda za a wuce kafin a kai cikin gidan. A ciki kuma ya gina ɗakuna 4, turaka ta guda. Duk ɗakuna da zaurukan nan a yi musu ɗaurin guga. A ciki su kuma da katifu da kilisai da dangogin kayan ƙawa iri-iri. Sarkin noma ya kasake dan ya ji abin kamar ba shi yiwa. Ya sallami sarki dai ya tashi ya tafi ya tarar da Kosau, ya gaya masa abin nan da ya faru duka. Kosau ya ce ba komai, Allah ya gyara. Ya murza zobensa nan da na aljani ya fito ya nuna masa inda sarki ya ce a gina gida kafin safiya da irin fasalin da ya ce yana so duka. Ya tambayi aljanin nan in ya iya taimakonsa, dan sarki ya yi alkawari wannan shine zai zama sadakin yarsa da yake so. Aljani ya ce wannan har wani aiki ne? Tunda ka mulki zoben nan ka tabbata rai kaɗai ne ba ka da ikon sa na hura. Sai ya ɓace. Sarki kwana can da wazirinsa suna dariya suna cewa kaga wannan shi mun rabu da shi. Da lokacin tashi fadanci yayi suka watse. Ko da gari ya waye sarki ya farka ya leƙa ta taga, sai ga gida gingirin kamar daga sama. Bai ko tsaya wanke ido ba sai ya tashi ya nufi can, ya shiga ya ta yawo ciki yana ta kakabi. Gidan da ya gashi na ƙasa ne amma sai ka ce na siminti ne. Zaurukan nan kowanne ya shiga sai ya tarar da karaga da shimfiɗu da kayan ƙawa iri-iri. In ya wuce su sai ya isa barga ya tarar da dawaki yan azbin firɗa-firɗa suna harbin iska. Da ya shiga tsakar gidan kallo ya yi kai, ga barori da kuyangi sai kai da kawowa suke yi a ciki. Kowane ɗakin kwana ya shiga in ya ga gadaje da kilisai da katifu da shimfiɗi iri-iri sai ya yi tsammani ya fi na baya da ya fito kyau. Kayan da ya gani a wannan ɗaki kuwa in ya shiga mai bi masa ba su zai tarar ba. Kai wani al'amarin ya fi gaban a bayyana. Da ya ga haka ya aika waziri ya zo ya taya shi. Suna nan sun kasa fitowa don sha'awa sai ga sarkin noma ya shiga. Ya durƙusa ya gaida sarki ya ce ga gidan nan, ya ce a gaya maka an gama. Ya yi yadda kake so? Sarki sai tafa hannu kawai. Waziri ya ce wa sarkin noma je ka ce masa ya ƙayatar da mu ainin. Sarkin noma ya fita. Sarki ya ce waziri, to ƙaƙa tsara ƙaƙa, yanzu kuma me za mu yi? Wannan dai lalle yana sha'ani da rauhanai ne. Waziri ya ce ai ba sai an faɗi ba, abin da ya fi yanzu sai mu ba autansa nasa abin da zai yi na wajen sana'arsa ta sata don ya kasa, mu ɗebe shi mu san da waɗannan muke yi. Don fa ko kura ta tsufa ai ka san ta fi gaban kare zungure ta, ko ba haka ba ne? Haka kuma ko ƴan mu ta lalace ta fi gaban a aura wa sarkin ɓarayi. Sarki ya ce haba a ma fara, Allah ya sawwaka, in Allah ya kai mu gobe muna rayayyu sai in aika sarkin noma ya zo tare da autan nan nasa sarkin ɓarayi, mu ga abin da yake kobobo da shi. Waziri ya ce Allah ya ɗaukake ka, haka nan ne. Yau cikin dare sai mu tuna abubuwa masu wuya waɗanda za mu bashi ya sata.
Ya durƙusa ya ce wa sarki, na barka lafiya, ya nufi gidansa. Da waziri akwai ji Hazik ya tsaya sai ce, dan Allah wuce ka kare labarin muje, labari guda ɗaya ne kake ta yayyan kwana shi haka kwana da kwanaki. Shi ko ba wani mai daɗi ba balle mu ce yana da daɗi, ba ma kuma amfani gare shi ba, sai koyon mugun aiki. Hazik ya ce, ai dama ko baka yi magana ba yau zan ci gaba ne. Jarrabawar da aka yi wa sarkin ɓarayi Nomo. Da gari ya waye sarki ya aika sarkin noma ya zo da shi da Nomau. Da suka zo ya ce masa, tunda ka ce sata ce kake takama da ita, in za ka shiga cikin maneman ƴata zan jarraba ka da abu huɗu, in ka kasa ko ɗaya zan kashe ka. Dan fa ka zo yi min sata ne, ka yadda? Sarki ya ce, gobe ka zo ka sace zobe na. Gashi nan zan ajiye shi bisa tebur da rana ana fadanci, ban ku yadda kai layi zana ba. Noma ya ce, to Allah ya kai mu. Ya ban kwana ya tafi. Mutane suka ce, ai ko gobe muna shirin ganin buduri yadda za a saci zobe da rana kata gaban mu muna ji muna gani ba tare da an yi laya ba. Kashe gari sarki ya fidda zobe ya ajiye a tebur. Mutane suka kewaye ana ta fadanci, sun tabbata zoben ba zai satu ba. Suna nan zaune sai ga wani tsoho da sanho a riƙe ya leƙo majalisar nan yana bara yana cewa, Allah ya ba ku na Allah, Allah ya sa mu cikin cetattu. Da wani bafada ya gan shi sai buga masa tsawa ce, kai tafi daga nan, baka san nan fada bace, tsufa hauka ne. Sarki ya ce, ƙyale shi ya ta yi, a yanzu shi daidai yake da yaro. Sai tsohon na ya kaikaici idan sai ya saki zomo a zaura. Da ganinsa sai fada suka ce, ihu ga zomo, ihu ga zomo. Sarki ya ce, kai ku ƙyale shi, ku lura da abin da kuke yi. Sai tsohon nan kuma ya sake sakin ɗaya. Fada suka ce, a ga wani ga wani, ashe bi ne, ai ku furɗa furɗa ne, wataƙila ko mace da namiji ne, sai raha in an gwama su. Sarki ya ce, har yau ku ban taɓa kiwon su ba, amma dai ku ci gaba da aikinku. Tsohon nan yana nan tsaye yana tabara sai sake sakin guda. Sarki ya wube tashi ya ce, ku tara a kama su, in gama cikin waɗanda nake kiwo. Mutane suka tashi suna bin zomaye cikin gida su kama, suka bar zobe a nan bisa tebur. Da suka kama zomayen suka dawo, ko da sarki ya zo ya duba tebur sai Salati ya ce, wa ya ɗauki zoben da ke nan yanzu yanzu? Ba wanda ya amsa. Duk fadawa suka shiga lalaba lalaba cikin ƙura, ba zobe ba dalilinsa. Can da azahar sai ga Nomau ya zo da zoben. Sarki ya gaisuwa ya ce, gashi Allah baka nasara. Sarki ya karɓi zobe ya duba ya ga dai nasa ne, ya ce, ƙarya dai kake, laya zana kai ka zo ka ɗauka, an ce ko banda laya zana. Nomau ya ce, ba laya zana ne ba, Allah ya baka nasara, ni ne na yau shiri kamar tsoho na zo ina bara a wajen ku ɗazu da hantsi, na saki zomaye dan ku bi, wannan ai ba wani abu bane. Sai ka faɗi na biyu. Sarki ya ƙota ya ce, to yau da daddare ka zo ka sace gunya ɗin nan nawa ɗan tsito. Sarkin ɓarayi Noma ya gaisuwa ya fita ya tafi gida. Ƴan uwansa suka tai masa dariya. Tun kafin rana ta faɗi je ya samu tulun giya ya siyo ya aje. Da dare ya raba ya shiri kamar 'yar tsohuwa ya ɗauki tulun giya ya nufi gidan sarki. Kafin ya kai hadarin ruwa ya taso, ruwa ya ta dukansa, ya isa gidan sarki tsamo tsamo yana makirkita. Da isarsa sai tarar da sarki ya sa dogare 8 suna tsare da ɗan tsito, kowannensu ga kwari da baka ya rataye. Ya tarar da 4 daga cikinsu kowa ya kama kafar dokin nan guda ya riƙe, ɗaya ya sa masa ragama ya riƙe, ga wani can kama da wutsiya, wannan ko ya kama dokin ya ɗare. Guda kuwa wato babban su shi sai kewaye gida yake yana gadi. Da ya fito wajen zauren barga yana leƙawa sai ga 'yar tsohuwa da kayan tulu duk ta jike, sai makyarkyata take, haƙora na kap kap kap, ga ta tsugune gindin katanga daga waje. Sai fito ya daka mata tsawa, ke tsohuwa ina zaki? Yar tsohuwa ta durƙusa jiki na rawa ta gigice, ta ce wa dogarin nan, na fito kasuwa ne dare ya min har na sha dukan ruwa, shi yasa na rabo faki. Giya na kawo kasuwa tun daga ƙauye, gashi na yau dare bata samu kasuwa ba. Dogari ya matsa ya ƙwace tulun giya ya kafa kai kwal kwal kwal, waye maganin barci, bai san giyan na akwai banju a ciki ba.
Tsohuwa ta ce, dan Allah ya a hankali kada ka fasa min tulu. Dogari ya harare ta ce, tulun banza, wani tulu gare ki. Ya samu giya ya kyankyama a cikinsa fal, sa'an nan ya koma gefe guda ya kishinge wai ya shakata, sa'an nan ya shiga wajen aikinsa. Can sai kafara ta fara ɗibarsa yana tangaɗi. Kafin a yi haka banju ya taso ya shiga aikin nasa, sai bacci. Tsohuwan nan da ta ga ya yi bacci ta tashi sannan a hankali ta tuɓe rigar dogarin nan da rawaninsa ta sa, ta ɗauki umarsa ta riƙe, ta nufi inda dogaran nan ke riƙe da ɗan tsito. Ta ce musu kamar ita ce dogarin, ba ku sani ba fa, fitan nan tawa sai da na gamu da ja'irin na ɗana kibiya zan ɗirka masa, ya faɗi yana roƙo na gafara. Tausayi ya kama ni na ƙyale shi, bayan na sa ya rantse ba zai dawo ba. Duk wanda ya suke so ya baccinsa ba komai. Kuma in wani na tsoron wani abu ko sarki ya tambaye ku da safe, ku ce ni na ce ku yi. In ku kun fi so ku yi ta zama, to ku yi ta yi. Ni dai dan sile 25 ba zan wahalar da kaina ba. Kun ga kwanciyata. Sai ya bingire kamar yana bacci. Sauran dogarai sun samu babban su ya ce ko wani abu ya faru da safe su ce shi ne, to me ya dame su? Sai suka yi ta gyangyaɗi har da munshari bacci ma ya kwashe su. Da Nomo ya ji sun fara jan rago, sai ya tashi ya fita waje ya ɗauko kayan da ya ɓoye, ya sa itatuwa huɗu masu gwafa, ya gina rami ya kafa su bi baya bi gaba, ya aza waɗansu itatuwa bisa kamar masaƙa, ya cicciɓi wanda ke bisa dokin nan ya aza bisa itatuwa. Gashi yana gyangyaɗi bai sani ba. Ya ɗauki igiyoyi ya ɗaura itatuwan nan, dogarin da ke riƙe da wutsiya da mai riƙe da ragama ya ba su suka riƙe igiyoyin ɗaiɗai suna barci ba su sani ba. Waɗanda ke riƙe ƙafafuwan kowanne ya bashi icen nan guda ya riƙe. Shi ko ya kwance dokin ya ɗaura masa tsumma a kofata ya ja ya surare da shi, ya bar dogarawan nan na ta sharɓar bacci. Sarkin dogare ko babban sa na ƙofar gida, giya ta buge shi. Da gari ya waye sarki ya buɗe gida ya tarar da yadda Nomo ya yi wa zaɓaɓɓun dogarawansa, abin kuma ya wuce na ban haushi, sai ya bushe da dariya. Ya raba ya fita ya bar su nan kowa na ta sharar barci, waɗansu da itace a hannu, waɗansu da igiyoyi sun riƙe. Ya aika aka tada waziri, suka zo suka yi ta dariya. Sa'an nan sarki ya ɗauki bulala ya ta tsala musu, suka farka suna ta zura a guje. An tsina yi sai ga Nomo da ɗan tsita yana janye ya kawo sarki. Sarki ya fusata ya ce, yau da daddare ka shigo turaka ta ka sace bargon nan da nake kwance a sama. Zan haɗa bindiga, in ka zo zan kashe ka. Yau kwa nake so ka zo, ban ce gobe ba ko jibi. Ba zan sa kowa gadin ka ba. Sarkin ɓarayi Nomo ya ce, Allah kai mu. Ya miƙe tsaye ce, sai ni da ki bari na sarkin noma, ku shewa baɗi sai baɗi. Ya sallami sarki ya tafi. Magariba na yi ya tafi hurumi, ya duba wani sabon kabari ya tone, ya ɗauko gawar ya kawo gida, ya samu tsani ya gama ya ɓoye. Can da daddare ya tashi ya ɗauki gawan nan da tsanin nan ya nufi gidan sarki ya shiga, ya tasan matarakarsa, ya tarar da taga buɗe, ga fitila na ci kamar rana. Sai ya jingina tsani daidai taga, ya ɗauki gawan nan ya saba a kafaɗa, ya kama hawan tsani da ita. Can kan gawa ya kai daidai da taga, sai sarki ya gaishe, ya auna shi da bindiga kwararam, ya samu gawa a kan. Ya sarkin ɓarayi ya saki gawan nan ƙasa tim. Sarki ya ce wa uwar gida da ke nan tare da shaba, kin ji na kashe shi, kowa ya huta. Amma fa a ce yar ciki na ta rasa wanda za ta aura sai ɓarawo, ai kin san da saki. Sai tashi ya ɗauki fitila ya biyo matakin soro ya gangaro ya gani. Sa'ad da yana gangarowa sai sarkin ɓarayi ya shiga ta taga, ya ce wa matar sarki, miƙo min bargon nan da muke kwance in yafa. Wannan luru bai ishe ni ba ɗari. Haba, abu yau sai ka ce daren nan jaura ke wucewa. Abu cikin duhu ne. Matan na tsammani sarki ne. Ta ɗauki bargo daga kan gado ta durƙusa ta bashi, ta ce, mun dai huta da wannan kamama. Nomo ya ce dama dan ya ga an ƙyale shi ne, ai rashin jini rashin tsaga. Yana nan kamar yana gyarawa, da ya ji sarki na hauwa shi kuma sai ya sake bin ta taga ya fita da bargon.
Sarki ya hau da fitila sai ya ce wa matar, na kashe shi amma na ga kamar ba shi ba ne, dan wannan har yana da gemu, shi ko saurayi ne, bai isa tsaye da gemu ba. Wataƙila jairin ne ya rikide. Matar ta ce ya aika. Sarki ya duba bai ga bargo ba, ya ce wa matar, ina bargo? Matar ta ce wani bargo kuma? Banda wanda ka karɓa yanzu. Sarki ya ce yaushe na zo na karɓi bargo? Matar ta bayyana masa yadda aka yi. Ko da ya ji haka sai ya salati, ya san abin da ya faru. Da gari ya waye ya gaya waziri. Suna nan sai ga sarkin ɓarayi ya zo da bargo, ya gaisuwa ya miƙa wa sarki, ya sallama ya koma gida ya bar su nan suna kakabi. Suna nan sai limamin garin da ladaninsa suka zo gaisuwa. Da suka ji abubuwan da Nomo ya aikata wa sarki, sai haushi ya kama liman, ya dubi sarki ya ce, Allah ya baka nasara, wannan labari ai bai kamata mu bari waɗansu su ji ba, kada a yi mana dariyar wauta. Abin ku ne kuke yi kullum ba shawara, sai ka ce wai komai waziri ya gaya maka ya isa. Mutum guda ya taɓa shawara shi kaɗai? Da kun sanar da ni wannan abu habawa, Nomo ɗin banza, ba cikin 'yan shekarun nan muka gama share masa majina ba. Ya dai samu sarkin nan ya te masa ƙasƙanci. Gashi ya tsufa, saboda haka sarki ke raga masa, shi ko bai sani raga masa ake ba, yana neman ya wuce gona da iri. Liman ya fita ya bar sarki na cizon yatsa. Sai ga sarkin barayi ya shigo. Sarki ya dube shi a fusace ya ce masa, yau da daddare ka sato min liman, ka kawo min shi nan gobe da safe, aikinka na huɗu kenan. Sarkin barayi ce, don wannan ai ta kwana gidan sauƙi, ni ban ci sarautar barayi ba sai da na shirya. Ya gaisuwa ya fice. Da isarsa gida, 'yan uwa suka ji abin da ya faru, sai suka ce ku bar shi, ai ba kullum ake kwana a gada ba. Yau ko shi ne gwamnan barayi ba sarkin barayi ba, ma ga yadda zai iya saci mutum. Sarkin barayi dai bai ce musu komai ba, sai ya fita bakin rafi da wani sanhu ya yi ta neman kaguwa yana kama yana zuba a cikin sanhu. Da ya cika shi fal da kaguwa sai ya ɗauko ya kawo gida ya ɓoye, ya tafi kasuwa ya siyo kyandar ɗauri-ɗauri, ya kuma siyo katuwar waga ya kawo ya gama ya aje. Can da tsakar dare sai ya tashi ya nufi masallaci da kayan nan nasa. To masallacin kuwa yana kusa da gidan liman ne. Da shigarsa masallacin sai ya tafi da ƙagoyin nan yana liƙawa kowannen su kendir, yana kunna wuta daga bisa kamar fitila. Ya bi su duka ya lillika, ya sake su nan cikin masallaci suna yawo. Sa'an nan ya tashi ya kama kiran sallah. Bayan ya bi jikinsa ya naɗe kaf da wani farin zawati. Da liman ya ji kiran sallah sai ya fito yana tsammani ladan ya ruɗe ne. Da shigowarsa masallaci sai ga masallacin duk ya haske, ga waɗansu halicce-halicce kamar ɗari sai yawo suke yi da fitilu suna ci bayansu. Ga wani mutum kuma fari fat yana jan tasbih. Liman ya ja da baya ya buga salati zai ruga, sai Nomo ya ce masa, kada ka ji tsoro, wajenka aka aiko ni. An ce ba dan kai ba zunubin mutanen garin nan ya isa a kife su. Saboda haka aka ce in zo in tafi da kai don mutane su ga misali daga gare ka, su ƙara lura da al'amarin addini. To Allah ya baka nasara, mun taɓa ganin jahilin liman irin wannan. Dama ba musulmin asali ba ne, irin majusan nan ne da suka tsinci musulunci da rana tsaka. Sai ya yarda da maganar Nomo, ya durƙusa gabansa ya ce, to sarkin ɓarayi Nomo ya ɗauko waga ya ce, ga abin da aka umarce ni in ɗauke ka ciki in tashi da kai zuwa sama, shiga ciki kai ta salati na tashi da kai. Liman na rawar jiki ya kama waga ya shige ya dunkule. Sarkin ɓarayi ya bi bakin waga ya rufe, ya sa igiya ya layyace ram yadda liman ko ya so fitowa ba zai iya ba. Ya ɗaura waga igiya ya yi ta janta ya nufi gidansa. Kuwuwuwuwu. Liman tun yana salati har zafi ya sa ya kasa. In sun faɗa dutse, liman ya ji ƙugunsa ya buge sai ya ce, sarkin ɓarayi ko sai ya ce, yi shiru, nan sama ta biyu muke, mun wuce sama ta ɗaya tuni. Da suka faɗa wani kwari, waga ta burkice, bakin liman ya bugi ƙasa ƙumus, ya ji zafi har ya ƙara wayyo. Sarkin ɓarayi ya ce, yi shiru, ita salati mana, mun kawo sama ta huɗu. Kai, ya Allah ya kiyashe mu da aikin jahilci. Can Nomo na ta tiƙar gudu da shi, wai yana tashi.
Sai suka tarar da wani tafki. Nomo ya ji kwaɗi na ta kuka kwa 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 cikin tafki, sai ya ce an kawo sama ta biyar, ka ji ane maka maraba, kai dai ta salati. Liman ya ta karkare da salati. Can bayan an jima suka isa gidan Zunomo, ya buɗe ɗakin tattabarinsa ya tura liman cike rufe. Tattabaru suka yi fafafafa. Sarkin ɓara ya ce kwanta kurin kai ta salati har sarki ya ba da izini ya isa da kai. Nan inda kake sama ta bakwai kenan. Wannan motsin da kake ji mala'iku ne masu tashi ke maka maraba. Za ka ji suna wani abu ku ku ku, irin harshen su kenan kamar na tattabaru. Ni zan tafi nemo izinin isa da kai. Nomo ya tafi ya bar jahili nan yana ta salati. Shi ko ya je ya ta share barcinsa. Da gari ya waye ya taho ya buɗe ɗakin tattabaru ya jawo shi ya ce an ce in isa da kai. In ka lura ka ga annuri ya sake ba kamar na yadda muka baro duniya ba. Ya ta jansa har gidan sarki ya yi gaisuwa. Liman na ta Allah Allah a buɗe shi ga abin da zai gani. Sarkin ɓarayi ya ce wa sarki ga wata 'yar gaisuwa irin tamu na kawo maka, sai ka buɗa da kanka ka gani. Sarki ya tashi ya buɗe waga sai ga liman a ciki ido wuri-wuri da carbi a hannu yana salati yadda sarkin ɓarayi ya ce. Ko da sarki ya gan shi haka bai san sa'ad da ya ɓarke da dariya ba. Mutane suka yi kamar za su suke dan dariya. Sarki kama sarkin ɓarayi ya cire hular da ke kansa da rawaninsa ya naɗa masa ya ce na tabbatar da sarautar ka ta ɓarayi. Batun aure kuma sai mun yi shawara tsakaninka da yayyanka. Don kunya limamin na ya kasa fitowa sai da aka kama shi aka kai shi gidansa. Da aka watse sarki ya dubi waziri ya ce to waziri, baki fashi kan yanka wuya, yaya kenan? Waziri ya ce ba yadda za a yi, sai mu san yadda za mu yi mu rarrashi sauran su dangana, mu ko mu ba ƙosau. Don wanda ya gina wannan gida cikin dare guda ai ba mai jayayya da shi. Sarki ya ce gaskiyarka. Sai ma'aika sarkin noma ya zo da su su duka. Da aka zo da su sarki ya shiga rarrashin Jimrau da Nomau su yadda ƙosau ya auri ‘yarsa. Jimrau ya ce ya yadda. Nomau ya ce shi faufau bai yadda ba, sai dai in za a hana shi da ƙarfi a hana shi. Ya san sarki kuma ya bar batun adalci kenan. Sarki da ya ji haka sai dubi waziri. Waziri ya fusata da maganan nan ta Nomo, ya dube shi ya ce mecece sana'arka? Ya ce sata. Waziri ya ce to kai a ranka kaga za ta yi a ce ‘yar sarki ta rasa wanda za ta aura sai ɓarawo? Ai mu muka haifi ‘yanmu, to mun ba ƙoso. Duk fada ta watse. Daga nan aka tafi aka yi ta shagalin biki. Da gari ya waye sarakuna suka taru za a ɗaura aure. Sai sarki ya ce wa sarkin gida ya je taska ya ɗauko kayansa na ado da lambobinsa na girma. Sarkin gida ya ruga jim ya dawo a guje, duk ya ruɗe, jikinsa na rawa, ya faɗi gaban sarki ya ce Allah ya baka nasara. Ai duk taskokin na tufafi ba sauran ko kyalle yau, sai wannan tsohon bargo da ake ɗaure alkyabbu. Mutane duk suka zugudun suna jin abin mamaki. Sarki zai buɗe baki ya magana sai ga ma'aji kuma a guje, rawani a hannu, ya zube gaban sarki ce Allah ya baka nasara, ka ji kaina, na tuba na bi ka. Mutane suka ce me ya faru haka? Ma'aji ya ce ayyo baitul malin barayi duk sun yi masa kat, banda aho da na tara a bakin ƙofa ba abin da aka bari. Yana cikin ba da labari kuma sai ga sarkin zagi ya zubo a guje ya nufo fada ba kowando. Shantala zai yi masa magana sai ga durƙusa gaban sarki ce Allah ya baka nasara, ai barga yau ba sauran doki duk an sace. Sarki ya miƙe tsaye sai kuma ga jakadiya ta fito daga cikin gida ta durƙusa ta ce wa sarki mun taru za a yi wa amarya kunshe, mun duba ƙasa da bisa cikin gidan nan duk ba mu ganta ba. To sai aka ga sarki ya shiru. Can ya dubi dogarawa baki na rawa ya ce ku yi maza ku zo min da noma. Dogara suka zuba a guje suka nufi gidan sarkin noma. Jim kaɗan suka dawo suka ce ai an ce rabansa da gida tun jiya da daddare.
Sarki ya baza mutane cikin ƙasa, aka yi ta nema, amma ko ɗuriyarsa ba a ji ba. Waziri akwai duba Hazik ya ce shikenan, dama irin abin da ba ma so kenan cikin labarin ɓarayi, a ce sun samu sa'a bisa ga mutanen kirki. Hazik ya ce su wane ne mutanen kirki nan ciki? Ai ka ce su duka uku ɓarayi ne. Waziri akwai ce to ko ba komai dai wannan labari naka ya gundarar da mutane. Kwana uku ana abu ɗaya, bari in ba ku wani ɗan gajere a tashi a yi sallah. Labarin waɗansu maɗinka guda uku. A wata ƙasa an yi waɗansu maɗinka guda uku, ba a taɓa ganin inda suke sayan zawatin da suke ɗinkawa ba. Har mutane suna zaton sautu suke yi wata ƙasa ana kawo musu. Waɗansu suka ce watakila aljanu ke gare su masu ba su zawati. Ashe duk ba haka ba ne. Su yadda suke yi kullum da tsakar dare sai su gamu su ɗauki hanyoyi su nufi hurumin garin, wato inda ake rufe mutane, su yi ta haƙe sababbin kaburbura suna zare likkafanin daga jikin matattu, sai su zo gida su riƙa ɗinka 'yan tagoyi da wanduna suna sayarwa. Al'adar ƙasar nan kuwa idan mai zarafi ya mutu sai su sa masa kayansa duk, su haƙa babban rami su sa shi a ciki, su ɗauko dutse mai girma su rufe bakin. Ana nan sai wazirin garin ya mutu. Aka tafi kurmi aka haƙa masa ƙaton kabari, aka shimfiɗe wurin da kilisai da barguna da katifai. Da aka gama aka ɗauko waziri aka sa masa kufta da jabba da wando mai zina, aka yafa masa alkyabba. Da ka gan shi sai kai zaton an ce masa ranka ya daɗe, zai ce masa mm. Aka kawo wani zobe na zinariya aka sa masa a hannu, aka kai shi kabarin na aka ajiye, aka nemo wani jibgegen dutse aka rufe bakin. Kafa na ɗaukewa sai maɗinkan nan su uku suka taho wurin kabarin don su sace abin da ke ciki. Amma su duka abin da suka fi buƙata cikin kayan nan shine zoben nan na cikin kabari. Don ko shi kaɗai ma ya iya sayan duk abin da ke cikin kabarin nan. Da zuwansu suka yi dako-dako a bakin ramin, suna shawara wanda zai shiga ya miƙo kayan. Kowa aka lalubo sai ya ƙi, ya ce ɗan uwan ya shiga. Babban sai ya ce ƙaramin ya kamata ya shiga, ƙaramin ya ce a'a. Ai wannan irin wuri sai ku manya. Suka yi ta jayayya haka har dai ƙaramin ya ta maza ya ce ya shiga, a buɗe. Ai mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Da suka buɗe zai shiga sai mabi masa ya ce in ka ɗauko zoben nan fa ka lura kada ya sumɓule maka. Ya juyo ya ce ina ruwanka ko ya sumɓule mun. Kai dai da tsoro ya hana ka shiga ba sai ka ƙyale ni ba. Ya shiga ya ta miƙo musu kaya suna karɓa suna ajiyewa. Ya zare zoben ya ɓoya ƙubakan wandonsa ya ci gaba da miƙo musu kaya. Can ya fara miƙo shimfiɗu sai babban ya ce, in ce ko dai ka ɗauko zoben nan kada ka manta da shi fa. Ya ce ko karɓi waɗannan da ina zuwa. Da ya ƙara miƙo musu dukkan sauran kayayyakin sai ya ce wai ya duba ko ina jikin waziri bai ga zoben nan ba, ko ƙasa ko sama bai gan shi ba. Mabiyo babban ya ce kai dai duba yatsansa na hagu yana nan, in dai ba makirci ka tasan mai ba. Ya ce allan baran ya duba ko ina bai gan shi ba. Suka juyin duniyan nan da shi, ya ce bai ga zobe ba, alhali ko gashi a makala a wandonsa. Da babban ya ji haka sai ya ce ashe haka za ka yi mana? To je ka da shi, in zobe na yi maka wani amfani lahira, da kai da sake shaƙar iskar duniya har abada. Da faɗin haka sai suka mai da dutsen nan suka toshe bakin ramin suka yi tafiyarsu. Barawan ya tashi ya gabas, ya yi yamma, ya kudu, ya arewa, ya rasa inda zai sa kansa. Ya je kwanta kusa da waziri ya ta kuka. Da ya ga dai kuka ba shi da wani amfani a irin wannan wuri, sai ya tashi ya nufi bakin ramin nan, ya yi yunƙuri, ya iza, ya iza, ya ji dutsen nan ko motsa bai ba. Sai ya ce ai kaddara dai in ta zo ba ta da makawa. Ko da na shigo nan ba wani abu ba ne ya sa, kaddara ce. Kuma ko na shigo ko ban shigo ba mutuwa dai zan yi, domin dama duniya ba gidan tabbata ba ce. Ai da mun tarar da kakanninmu ko yanzu ina suke? Kai na ma dai huta da azabar duniya da masifarta. Sai ya haye gadon waziri suka kwanta, yana jira bayan ko kwana uku yunwa ta kashe shi ya mutu ya huta. Can dare ya raba sai ji maganar mutane sun yi wa kabarin nan tsinke.
Ya yi kamar yi magana su buɗe, ya ga dai ko ya yi ma tsoro ba zai bari su tsaya ba, balle ma su ji ko shi wane ne su buɗe. Ya tuna ma dai ko sun buɗe shi ba za su bar shi kawai ba, wurin sarki za su kai shi. Ba shakka ko in sarki ya ji abin da yake ciki, kashe shi zai sa a yi, ya bar wa jikokinsa da 'ya'yansa abin faɗi har iyakar ransu. Da ya tuna da haka sai ya dangana ya ƙyale. Jim kaɗan sai ya ji mutanen nan sun zo bakin kabarin nan sun tsaya. Ya saurara ya ji ko abokansa ne suka ji tausayi suka zo su fitar da shi. Ya ji ba muryarsu ba ce. Ashe waɗansu ɓarayi ne kuma su uku suka yi wannan kabarin tsinke don su buɗe su sace kayan da ke ciki, su ɗauke zoben nan da suka ji ana labarinsa da rana. Ba su san har an riga su ba. Suka tsaya curko-curko bakin ramin suna shawarar wanda zai shiga ya miƙo kayan. Kowanne aka ce ya shiga sai ya ƙi. Wani ya ce kansa ke ciwo, shi ya hana shi ya shiga. Guda kuma ya ce shi ai dundumi ma yake. Suka yi ta jayayya kamar dai waɗancan na farko. Daga can sai ya ji wani mai karambani kamar sa ya ce zai faɗa. Wai mamaci na kama mutane ne har da za su riƙa raki haka. Ko da wannan mutumin ya ji haka sai murna ta kashe shi. Ya tashi ya zo bakin ramin ya laɓe, suka buɗe ramin. Wancan zai shigo kenan har ya janye wando ya miƙo ƙafa zai sulalo ciki. Ko da na laɓan nan na ciki ya ga ƙafarsa sai kama ya riƙe. Ya ja ya ja ya ja ya riƙe kam, sai ya salati ya ce wayyo Allah, ya riƙe min ƙafa, ku taimake ni zai janye ni. Ko da sauran suka ji haka sai kowanne ya ce in baka yi ba nuri. Suka yi ta gudu, kowa na ta kansa. Da wancan na cikin ramin nan ya ji sun watse sai saki kafar wannan. Ko da ya ji dai an saki kafarsa sai ya yunkura ya waje, ya ta gudu yana waiwaye kada a kama shi daga baya. Da wancan na cikin ramin ya ji ba kowa, sun bar ƙofar a buɗe, sai ya fito da zobensa a ƙobakar wando ya yi tafiyarsa. Daga wannan fitar kusu da ya yi sai ya tuba, bai sake yin sata ba. Alƙalai suka ɗauka gaba ɗaya duk labaran da aka bayar nan baya na game da ɓarayi, wannan duk ya fi su daɗi. Mutane kowa ya tashi ya nufi gida, ana dariyar ɓarayin nan. Kashe gari yau da aka zo kuma Hazik ya shiga aiki. Ƙuda wajen kwaɗayi aka mutu. Akwai wani matsiyaci wai shi Alti yana zaune a wani gari. Abinda aka sani ga ɗan musulmi kowace masifa ta dame shi ya riƙa dangana yana tuna Allah. Amma shi halinsa ta wajen rashin dangana sai dai a yi kurum. Shi kullum ba shi da wata magana. Sai yau idan ina tafiya in tarar da akwati cike da sulalla habawa. Ana na wata rana yana yawo cikin daji zuwa rana yana saran itacen wuta, sai ya ci karo da wani ɗan tsoho tukub. Da ɗan tsohon nan ya ga Alti sai ya ajiye zuciya ce, bawan Allah, ka ji kaina ka taimake ni, na yi makuwa ne. Tun safe nake cikin dajin nan ban san gabas ba, gashi rana ta kusa faɗuwa, ko ƙwaya hatsi bata ga bakina ba. Alti ya ji tausayinsa ya kama hannunsa ya kai shi gida, ya kawo abinci ya bashi ci. Da hankalinsa ya komo ya ce zai lallaɓa kafin rana ta faɗi ko ya ƙara gaba. Alti ya ce a'a, sai ka kwana nan har gobe hankalinka ya komo. Kada ka fita ka sake ruɗewa, wataƙila makuwar bata sake ka ba sosai har yanzu. Tsoho ya ce ai kansa ya waye zai ci gaba. Alti ya ƙi, ya ce gashi rana ta kusa faɗuwa, ka ce za ka faɗa dajin nan kai kaɗai, sai dai ka kwana sai gobe. Da tsoho ya ga yayi yayi Alti ya bar shi ya wuce ya ƙi, sai ya yarda da ya kwana. Alti ya kai masa tabarma bisa wani gado a ɗakin da ya yi dama domin baƙi, ya hura masa wuta. Tsoho ya shiga ya ta ƙahon dandi yana ‘'yan soshe-soshensa. Altiko ya koma ɗakinsa ya ba shi wuri ya sake. Da gari ya waye tsoho ya ce zai yi harama. Alti ya ce to mu je ɗan taka maka. Da suka ɓace wa mutane sai ga tsohon nan ya yi girgiza, nan da nan sai ya koma ga siffa aljanu. Alti ja da baya kamar zai ruga, aljani ya ce tsaya. Ya tsaya, ya faɗi gabansa ya gaishe shi da ladabi. Aljani ya ce ni ba mutum ba ne, aljani ne. Dama ban yi wata makuwa ba. Can da kake saran ice jiya ka sari wani reshe ya faɗa wa ɗana da ke gindin icen yana wasa har ya karya masa hannu.
Saboda haka na komo kamar tsoho na tafi wajenka domin in gwada ka in gani kai na kirki ne. Rashin sani ya sa kai wannan aiki, in gafarta maka. Dan an ce rashin sani ya fi dare duhu. Idan kuwa na ga kai shaƙi ne mara tausayin kashe ka. Ko da yake na san ba ganin ɗan nawa kai ba sa'ad da ka kari icen ya faɗa masa. Na jarrabi alherinka da tausayinka, na ga sun wuce na mutanen zamani. Saboda haka zan yi maka alheri guda. Gaya min abu biyu da kake so, ko menene baka so maimakon alherin da kai mu. Altuka dama na gaya muku ba abin da ke ransa illa ya samu kuɗi. In ya san za ka ba shi kwabo, komai cin mutuncin da za ka yi masa ya bi ka. Har mutanen ƙauyensu suka riƙa yi masa ba'a da haka suna cewa Alti sai da irli domin wuri. Wannan ma alherin da kaga yayi dan yana son a yi masa addu'ar samu ne. Saboda haka ko ban furta ba ka san abin da ke ransa. Da jin wannan jawabi na aljani sai durƙusa ya ce ni ba abin da nake so sai kuɗi. In mutum ya same su duk buƙatar duniya ta ƙare. Aljani ya ce to ya kake son baka so? Kana son in nuna maka taska aljanu ne kai ta kwasa, ko kana so ne a kai maka gida? Alti ya ce ni dai in ya yiwu in samu ikon komai na taɓa ya zama sule. Aljani ya ce shi kaɗai kake so? Alti ya ce i, in na samu wannan iko in ya so komai ya yi kyau, in taka kowa yadda nake so. Aljani ya ce to na ji ɗaya, faɗi kuma abin da kake so ban da wannan. Alti ya ce ni in na samu wannan ya ishe ni. Aljani ya ce ai abu biyu ne alkawari zan baka, faɗi gudan kuma. Alti ya ce wallahi ni wannan kaɗai ya ishe ni, daga kuɗi ai burin duniya ya ƙare. Aljani ya ce tunda na yi alkawarin zan baka abu biyu ba na saba. Duk sa'ad da kai buƙatar wani abu, gagarin maganin nan ka turara da tsakar dare, ka yi kira na sau uku, samsam samsam samsam, kaga na tsago ƙasa na fito. Alti ya ce to amma ni ba sauran wani abu da zan yi buƙata gare ka in dai na samu wannan. Aljani ya ce in dai dan wannan ne je ka an baka, amma ko me ya same ka fa kada ka zarge ni ka ce na rama alheri da mugunta. Alti ya ce ina da ikon komai na taɓa ya zama sai sa'an nan wani abu zai same ni, haba ai kuɗi su ne maganin takaici. Aljani ya ce to shikenan, ya ɓace. Alti kuma ya nufi gida yana murna, yana kirfa abubuwan da zai yi in ya samu kuɗin nan. Yana cikin tafiya sai wani ɗan ƙwaro ya cije shi a ka. Ya sa hannu ya buge shi sai ya ga sile ya faɗo ƙasa kyanyaran. Sai duka ya ɗauka yana murna yana cewa abin ba wuya da farawa da iyawa. Sai ta samu waɗansu taron ciyawa ya taɓa sai duk suka zama sulalla. Ya cire mayafinsa yana ɗaukin zai kwasa sai mayafin shi ma ya koma sile. Ya faɗa cikin na ƙasa cas. Sai Alti ya ɓata fuska ya ce kai ba komai dan mayafi abin sile da sisi na sai wani. Alti ya ga ba abin da zai zuba su a ciki sai bar su ya tafi gida ya ce wannan ma ba su da haske, me zan yi da su? Ya tara mutane ya gaya musu ya ce shi yana da ikon komai ya taɓa ya zama sile. Za su yi gardama sai ya taɓa waɗansu duwatsu nan gabansu sai suka zama sulalla. Ya kwashe ba mutane. Ya ɗebi waɗansu ya ce a siyo masa tufafin sawa sababbi. Ko da ya taɓa tsofaffin zai cire sai su ma suka zama sulalla suka bar shi tsirara. Ya riɗi sababbin ya yi sutura su kuma suka zama sulalla. Daga nan fa abin duniya ya dame shi, gashi tsirara cikin mutane suna yi masa dariya. Ya iza ƙiyar ɗansa ya ce je ka gida a baka abin sutura ka kawo min. Da taɓa ƙiyar yaron sai yaro ya faɗi ya zama sulai. Ko da mutane suka ga haka duk sai suka watse suka gudu suna cewa aljanu ne suka zauta shi. Wa zai tsaya shi umi ya taɓa shi ya zama sule a banza? Da matansa da 'ya'yansa duk sai kowa ya kama gabansa. Aka bar Alti shi kaɗai cikin gida. Da ya ji yunwa sai ya fito, duk inda ya tasamma sai mutane kowa ya ta kansa, ba mai bari ya taɓa shi. Da ya ga haka sai ya ce bari in je yara. Hako mutane sun watse na samu abin da zan ci. Da hango shi sai mutane na yara suka watse, suka bar kayan da suke sayarwa komai barjak. Da ya isa sai ya tasamma tukuba tsire, ya tsuguna ya ɗauki tsinke guda zai ci sai tsiren ya zama sule. Ya ridi wani da sauri kafin ya kai ko baka ya zama sule. Ya ta neman abinci.
Da ya samu in ya taɓa sai ya zama sile. Ya sake wata dabara, waya riƙa dungura baki yana ci kamar dabbobi, amma duk a banza, komai bakinsa ya taɓa sai ya zama sile. Ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, ya da na sani, ya gwammace kiɗi da karatu, ya ta yawo haka nan tsirara. Da gari ya waye duk hankalinsa ya fara fita daga gare shi. Ya wuni ran na alalace har dare, yana kai da kawowa cikin gari yana cewa Allah wade, ashe dai kuɗi ba wani alfanu gare su ba, Allah ya tsine wa Sule. Yana na haka sai tuna da aljanin na ya ce masa yana da sauran abu guda da zai tambaya ya bashi. Nan da nan sai al'adar da ya gaya masa ya kira sunansa, Samsam, Samsam, Samsam. Sai ya ga ya tsago ƙasa ya fito ya ce menene ka dame ni da kira da tsakar dare haka? Ka koyi alkawari ba za ka sake nema na ba. Alti ya ce don Allah ka ji kaina kamar yadda ni yadda nake da. Aljani ya ce da ka ce kai in na baka kuɗi komai yayi. Alti ya ce don Allah dai raba ni da sulallan nan, ni dai wallahi ba na son su, na fi so in zauna kamar da zamana na talauci mai daɗi. Aljani ya fashe da dariya ya ce kayan arziki da yake kana da sauran abu guda da zaka tambaye ni, je ka koma yadda kake. Alti ya ta murna ya koma gida ya samu abinci ya ci. Gari na wayewa ya gaya wa mutane ya warke, aka yi ta kura kura da shi. Sai dai da aka hakikance ya warke sa'an nan aka saki jiki da shi. Mutane suka yi masa dariya suna kiransa ƙuda wajen kwaɗayi hakan mutu. Waziri akwai cewa Hazik, tun da kake ba da labari yau kaɗai na ji ka bayar da mai ɗan daɗi, amma fa sauran da kai ainihin jinsa ne kamar tarihi. To da kyau tun da ka fara ƙaruwa, ka yi ƙoƙari ka yi waɗannan waɗanda suka fi wannan kuma. Mutane suka fashe da dariya. Waziri ya kamar shi bai ga abin dariya ba cikin abin da ya faɗi, sai ya ci gaba da ba da nasa labarin. Yaro bari murna, karanka ya kama zaki. A tunga akwai wani ladani baduni, gashi ya kai muddin dattawa amma baya son a ce ya tsufa. Yana da gemu har da saje. Kullum za shi kasuwa sai ya bi gemun nan da sajen nan ya shafe da shuni. In ya duba mudubi ya ga yar furfura ta tsoro ya fusge ta. Wai shi dai kullum a ce masa yaro. Juma'a kwa duk ba ta wuce shi, sai ya yi sukola ya sa zargina ya bi kafafun nan nasa ya kunshe da lalle. Gashi lada ne amma ta'adarsa sai ka ce ta tsohon soja. Lallicin gemunsa da alfarmar da yake da shi har mutane na ce masa ladan mai kyan gemu. Ana nan ran nan wata Lahadi, ladan ya ci ado ya nufi kasuwa, ya cika bakinsa da goro, ga sigari yana tafa yana busawa, sai takawa ɗaya-ɗaya yake yi yana kukan kasa. Ya tafi rumfa 'yan janhol ya kame. Suna nan suna zaune sai aka tada magana fata. 'Yan janhol suka ce a yanzu fata ba ta samu, kowa ya ajiye, idan ya ajiye ba zai fito da ita ba sai an fara hada-hada, don sa'an nan ta fi riba. Daga nan ko me ya kai sa bakin ladan, shi ba ɗan janhol ba, ba kowa ba, sai ya ce ka aiko